Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 55. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Baba Ƙarami yana cewa, "Ina nufin abin da kika ji, Hajiya Hadiza. Ba ni takardar domin na san saki nawa zan iya miki." Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tana karkaɗa ƙafa ta miƙa masa cukurkuɗaɗɗiyar takardar. Duk da ƙasan zuciyarta fargaba ce fa. Ita kam ina ita ina zawarci tsofai tsofai da ita. Baba Ƙarami ya buɗe takardar. A hankali ya fara dubawa, gumi na karyo masa all over himself. Bai taɓa zato ko tunanin hakan ba. Bai taɓa kawowa a ransa Ustaz zai yi saurin saduda har haka ba. Girman abin da yake karantawa tamkar zunubi ne a wajen shi. Hakan ya saka Baba Ƙarami rufe fefa ɗin ya shiru na wani lokaci yana jan numfashi. A wannan karan cikin muryar rauni ya kira Umma da cewa, "Me kika ɗauki bazawara ne? Ni ban ce na ɗauke ta wani abu ba, amma yana da kyau kowanne saurayi ya auri budurwa. Don Allah ka yi mini adalci." Sai ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni da kaina na faɗa maka babban mutum yana son Ridayya. Ka ce mini ta yaya na sani. Ka sani ni uwa ce, a cikina ya fara rayuwa kafin ya zo duniya. Dole zan fi kowa sanin wane ne Ustaz, halinsa da ɗabi'unsa. Duk uwar da za ta ce bata san halin ɗanta ba, wallahi ƙarya ne. Idan yaranka 10, ka san halin kowa. I told you a baya akan ka yi wani abu tun kafin alaƙar su biyun ta yi ƙarfi, but you are refused. Ka ƙi ka share. Shikenan ba shi da aiki sai ƙarar da lokacinsa a kanta." Wayyo ta ce yanzu zai yi zumbur. Sanda ta fara girma ba shi da natsuwa, tunaninsa kar shukar da ya yi wani ya zo ya girbe, kar ginin da ya jima yana yi wani ya rusa. From Lagos to Kano, daga Kano sai Lagos, saboda Rudayya. Ya ƙarar da ƙuruciyarsa, samartakarsa duk saboda farin cikinta. A karo na biyu na zo maka da maganar ka gaggauta haɗa auren, domin yarinyar ta sauya. Na san komai fa, har irin wulaƙancin da ta yi masa da dalilin ciwukansa da rashin lafiyar da ya yi aka kawo mana shi kamar gawa daga Lagos. Amma ba ku ɗauki hukuncin komai ba, yana gani ya sadaukar da soyayyarsa saboda ita, shi kuma ya wahala. Sai yanzu da komai ya ƙare mata za a haɗa su aure? Wallahi muddin ina numfashi ba zan bari. Dole ta wahala kamar yadda ta wahalar da shi. Ridayya ita ta saka mini tsanar kanta da kanta a zuciyata. Bana jin kuma akwai dalilin da zai saka na yi accepting ɗinta as my daughter in law. Ke kuma a matsayinki na uwa kina son kashe ɗanki da kan kanki ne. Kuma duk ranar da hakan ta faru ba zan yarda ba wallahi. Gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci. Gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci, dole ya fito mata a mutum. Ganin yana mata shiru za ta ɗauka kamar ba shi da ƙarfin gwiwar yi mata magana da tsawatar da ita ne. Ya gyara zama cikin dakakkiyar murya ya ce, "Akwai bambanci na abin da idanuwanmu ya nuna mana da abin da zuciyarmu ke zargi a kai. Ba a yi wa mace gaggawar shiga cikin rayuwarta da tarbiyyarta. Haka ba a yi wa ɗa namiji katsalandan a cikin rayuwarsa, musamman irin Muhammad. Na fi ki sanin yana son Ridayya. Na share shi ne tunda yana ganin hakan shine daidai. Kuma babu inda zurfin ciki yake da magani ko mafita. Ya san menene daidai shi. Tunda ya ja bakinsa ya shiru, hakan yana nufin wani abu. Har kullum mu iyaye nutsuwa da fahimtar yaranmu shine abin da ya fi dacewa a gare mu. Ba wai mu yi musu kutse ba. Allah da kansa ya ce yara amana ce a gare mu, kuma kiwo ne. Zai tambayi yadda muka kula da wannan kiwon idan muka koma gare shi. Ki faɗa mani wani abu mana, Hajiya Hadiza. Ridayya ta ce aure take so kamar yadda kika ce. Ya ce zai aure ta, ta ce a'a, tana da wanda take so. Me kike so Ustaz ya yi, ko kuma ni me kike so na yi? Saboda yana kula da ita sai ya tursasa ta yin abin da ba ta da niyya, ko kuma ta yi masa halacci na abin da ya mata? Shi abin alkhairi ana yin sa ne domin Allah. Kuma masoyin gaskiya shine zai sadaukar da nasa farin cikin domin wanda yake ƙauna ya farin ciki. Baki san komai ba game da su tunda kina ƙwaila na je garinku aka bani ke. Ni na kula da ke, na nuna miki menene so. Har kike jin idan ba ni ba ba za ki iya rayuwa ba. Ki saka a ranki tarihi ne zai maimaita kansa. Oke, gori za ka yi min kenan? Amma ai ita Ridayya ɗin ta san halacci ko? Wanda ya faɗa soyayya mai zafi ko jarabawa ta saka ya faɗa soyayya baya buƙatar wani dalili ko hujja. Wanda yake so ɗin shine kawai a gabansa da idanuwan zuciyarsa. Duk abin da ya faru dalili biyu ne. Ƙaddara kamar yadda zanenta ya bayyana ƙarara a rayuwar yarinyar da bata ji ba kuma bata gani ba. Idan soyayya kike so mai zafi da sanin masoyin gaskiya da faɗa akan masoyi na abin da zuciya ke so, ki je ki karanta littafin Diana. Zurfin cikin Ustaz ya ja masa rasa Ridayya da nuna son nuna mata ikon uba. Ita kuma ƙaddarar da ta faɗa na ƙiyayyar uba da damuwa da na aibata halittar ta ya saka ta faɗa tarkon munafikin miji. A lokacin ba soyayyar ce a gabanta ba, yanda za ta bar gidan mahaifinta da rayu inda babu duka, Babu zagi, babu tsangwama shine fatanta. Ƙaddara kuma ta raba ta da mijin, kuma ta sake dawowa da ita hannun Ustaz. Baba ƙarami ya nuna Umma da yatsa ya ce, "Wallahi wallahi, idan kika ce za ki yi ja in ja da wannan ƙaddarar, to ranki za ta ɗauka. Ki sani babban mutum ya yi nisan da ba zai ji kiranki ba. Yanzu a shirye yake ya yi faɗa akan abin da yake so, kuma ganinsa zai miki wahala. Zai miki abin da za ki yi kuka da kanki. I am telling you, ba a yi wa ɗan yau haka, musamman akan soyayya. A wannan gaɓar kurame suke zama. Yanzu dai saki nawa ya mata? Allah ya sa saki uku ne kawai. Ba matsalar ki ba ne tunda dai kin saka yayi sakin, ya kuma bar miki gidan, shikenan." Ransa ɓace ya bar falon. Ya rasa me ke damun matar tasa. Bai santa da haka ba, bai kuma san yaushe ta lalace ba. Sashin baya nufa inda bai fiye zuwa ba. Daga nan kuma akwai ƙofar da ke kai mutum kai tsaye zuwa bedroom ɗin Ustaz ba tare da sanin kowa ba. Tun kafin ya ƙarasa ya kira Taji ya ce masa yana buƙatar ganinsa. Allah isa kuma yana gari. Tsaye ya samu Ustaz ya yi shiru, idanuwansa kansa kuma a ƙasa. Ya kalle sa na wani lokaci kana ya nemi waje ya zauna ya ce, "Muhammad Bilal Tahir Rano, dawo nan." Kamar baya son ɗaga kafarsa, haka ya ja ta ya zauna a ƙasa wajen ƙafafuwan Baba Ƙarami. Wani hucin zafi ke fita ta cikin bakinsa da hancinsa. "Babban mutum, me yasa ka yi haka? Kar ka bani kunya mana. Har ka sare da wurwuri haka? Ashe daman soyayyar tatsuniya kake mashalelan ko?" "I have no idea, father. Bana shiga fushin uwa. Kuma saki babu kyau, halak ne, amma Ubangiji baya so. Babu zunubi ko kaɗan a aurenku. Babu abin da ‘yar uwarka ta yi maka. A zahirance bata ma san matsayinka a wajenta ba." Ustaz ya shiru, Baba Ƙarami ya ce, "Do something, abokina ɗaya tal. Ka yi ba abin da zai ba wa kowa mamaki. Ni dai ba zan ce ka rabu da Mardiya domin tana da haƙƙi a kanka. Haka ba zan lamunci abin da kai ba." A hankali ya jinjina kai don baya jin zai iya magana, rauninsa gab yake da bayyana kansa. "Ina za ka? Ba na son zaman nan. Zan je wani wajen ne daban. Idan akwai alkhairi tsakanina da Ustaz, Ubangiji ba zai bar mu a haka ba tabbas. Insha Allah. Ka je ka ɗauki abin da ya dace. Taji yana waje zai yi dropping naka. Na san ba za ka iya driving ba." Part ɗinsa ya shiga ta baya, ya ɗauki ATM ɗinsa, file document da abubuwan da zai buƙata. Ya haɗa kayansa a cikin luxury trolley ɗinsa ya nufi waje. A tsaye ya samu ta shi da Zainu. Yana ta tsokananta tana tura baki tab. "Yayar dai ɗin ce ta fi ni kyau? Ana ta cewa ni kyakkyawa ce?" Taji ya buɗe ido ya ce, "Subhanallahi, masu faɗa amma tsoron Zainu suke ko? Ai colour ɗinku sun yi yawa a gari da society namu. Yanzu baƙar kala ake yayi." Tabɗijan. Kawai ka fi son yayar dai ya kai da yayi Ustaz. Yes, we love her saboda he is a darling. Wani irin kallo Ustaz ya wa Taj, fuskarsa a haɗe ta yi jawur. Zainaru ta ce, "Ina yini yayi Ustaz?" Wata tsawa ya daka mata, ita da title da ke hannunta suka burkita. Nan da nan Ustaz ya rikide kamar ba shi ba ne mai fara'ar ba. Fuskarsa kamar an masa wutuwa. "Mu je ka sauke ni." Ya yi masa banza ya buɗe bayan mota ya saka kayansa. Kana ya nufi cikin motar. "Ya ina ta magana ka yi shiru? Ka bani key ɗin motar ko na shiga motata. Ban fito da security ba. Ka tsahirta mini kafin na watsa maka yatsu." "Ikon Allah, me na yi? Kuma kawai ka zo ka yi wa yarinya tsawa har yaro yana ta ihu? Ka zo kuma kana mini faɗa? Daga zuwa aikin lada?" Taji ya ƙwace key ɗin, ya juya yana buɗe wa MB Ustaz motar. Kamar ba zai shiga ba, sai kuma ya shiga yawa motar key. Taji shi kaɗai yake maganarsa, Ustaz jinsa yake kamar a bakin bindiga. A haka suka ƙarasa airport ɗin. Sai a lokacin ya juya ya kalli Taj, shi kuma ya ɗaga masa gira ya ce, "Dole haka za a yi fa." Hankalin Umma kwance tunda ta san aure dai babu shi. Ta zaunar da Mardiya ta yi mata bita da zarar Ustaz ya sauka daga fushi. Ya dawo ta yi iyakar yinta wajen ganin sun samu daidaito kafin 'yar mayin ta dawo. Har sama da sati guda babu alamar MB Ustaz. Numbers ɗinsa duk a kashe suke. Umma sai ta share, ta san dole duk inda yake zai dawo ya same ta for sure. Mami na zaune da yammacin ranar ita da yaya Aisha da suke magana. "Ina jin tsoro yaya Aisha, Ridayya har yanzu babu kulawar uwa a tattare da ita. Bata san ya kamata ba. Ta rasa abubuwa da dama." "Me yake tsoro ne Fatima? Aurenta da Ustaz bata san komai a kai ba. Yana da kyau ta sani. Gashi Umma bata ƙaunar Ridayya ko kaɗan. Ga Mardiya ta fi Ridayya buɗewar ido, wayo da ilimi da sanin kan duniya. Ina tsoron Ustaz ya rabu da Ridayya, ina tsoron wannan ranar." Yaya Aisha ta yi murmushi irin na manya ta ce, "Bari na faɗa miki da magana mai muhimmanci, ki daina mafarkin Ustaz zai rabu da Ridayya. Su ɗin tamkar ruwa da iska ne, kamar inuwa haka suke. Haka kamar rayuwa da mutuwa haka suke su biyu. Ƙaddararsu zane take da na juna. Ridayya matar so ce, Mardiya haɗin hajiya ne.
Kuma rashin Ridayya aka bashi Mardiya. Auren Mardiya da Ustaz kamar na cin amana ne ta yi. Wa kika taɓa ganin an ci amana an zauna lafiya? Ilimi kuma Ridayya za ta yi shi, kuma za ta waye. Ke kanki za ta baki mamaki, musamman ta zama Her Excellency. Her Excellency kuma, ai abin duniya ba zai taɓa buya ba. Zance ya zaga ana so a tsayar da BM Ustaz takarar gwamna. Umma ta ce ikon Allah. Yayin Aisha ta ɗauki waya ta buɗe furnitures ɗin da aka yi musu oda na gani na faɗa na gidan Ridayya ta ce, ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Abin da ya taɓa hanci dole ido ya kuka. Idan ta yi yunƙurin raba Ustaz da Ridayya, to ɗanta za ta rasa. Ƙoƙari ɗaya za mu yi mu fahimtar da Ridayya Ustaz fa ba fa ubanta ba ne, mijinta ne. Idan har tana masa kallon uba, to kunya ce za ta shiga tsakani. Ta zama hijabi, namiji kuma baya son kunya a zaman aure, balle kuma babban mutum irin wannan. Daga gani ɗan soyayya ne kuma ki ce na faɗa miki. Kai anti, shi da yake ustazin malamai? Zainu, get out. So nawa zan ce miki idan manya na magana ki daina saka baki? Miƙewa ta ta fice. Yaya Aisha ta ce, wannan ‘yar autar taki ta cika kanzagi da alama kuma kin haɗiyi wake fa. Rufa mana asiri yaya. Ridayya na haihuwa ni ina haihuwa ai da kunya. Ta ce za mu gani, ai ɗan duma ne dole zai bayyana kansa. Wannan karan ma ga haukan da kishiyarki za ta yi. Murmushi kawai mama tai suka ci gaba da duba furnitures ɗin da sauran kayayyakin da za su yi wa Ridayya da kayan sawa, komai da komai daga ɓangaren dangin uwa. Bayan sun gama ta fito raka yaya Aisha, suka tarar da yaya Zuhura zaune tana riskar kuka kamar ranta zai. Ammi sai faman surfa masifa take. Ganin su mami yasa ta yi shiru cikin sakin fuska da yaƙe ta ce, Hajiya Aisha kin fito ashe, sannu da zaman ɗaki. Yau sanninki da zaman gadi ana shan AC. Yayi Aisha ta faɗa tana dariya tare da mayawa da Ammi raddin maganarta. Murmushi dai ta ce, ke kuma tashi, wai fa surukarta ce babu lafiya shine take wannan kukan kamar ni na mutu. Ke kam an yi sakarar wofi. Allah sarki, idan da kima ai uwar miji ai uwa ce. Yaya Aisha na faɗin hakan ta shige abinta. Mami daman bata ce ƙala ba, wayarta kawai take dannawa. Gaba ɗaya nutsuwar Mami Ridayya ta ɗauke ta cif, babu abin da ta manta bata ɗauka ba a wannan ɓangaren. Suna barin wajen Ammi ta ce, wallahi tallahi sai kin koma gidan mijinki, magana ɗaya kenan. Ki dako yaji ki dawo gida, so kike a samu yi min abin magana a kai kenan? Ko Ridayya da ta auri miji mara kirki bata taɓa yin yaƙi ba sai ke da yake gidan auren soyayya, miji na gaban kwatance. To Allah kar ya nuna min ranar da zan ga ‘yata na zawarci. Haba Ammi, ni kaɗai na san wahalar da nake sha. Tun yana waya da ‘yan mata a ɓoye har ya zamana baya jin tsoro na. Baya bani abinci yanzu. Yanzu haka duka na yake yi a gaban yara. Kuma ya ce na bar masa gidansa. Ni kuma kamar maiya sai na zauna don Allah? A'a wallahi sai kin koma tun kafin kowa ya ji, ni yanzu zan zo na samu mijin naki ganta lalle shi ma. Bata bar yaya Zuhura ta zauna ba, ta mayar da ita da masifa da komai. Ko da Ammi ta je gidan yaya Zuhura ta iske ta mijinta ya zage yana nauna wa yaya Zuhura wuƙa a wuya. Gaba ɗaya ya ƙona mata wuya da wuƙa. Nan take abin da ta yi wa Ridayya ya faɗo mata, ta hau masifa da bala'i. Ya kalli Ammi ya juya mata baya tare da cewa, na ji rubdugu, wannan faɗan naki ba zai mini ba. Yarki ce ba na so ba kuma na ƙauna a yanzu. Ashe ba ka da mutunci, ɗan wahala ne kai gayyar siya? Ashe ɗan kwalta ne kai? Ya ce, yanzu zan yanka miki rashin mutunci wallahi. Ki ɗauki ‘yarki ku bar min gidana immediately. A gigice Ammi ta riƙe hannun yaya Zuhura ta ce, ɗan ta'adda ne ashe mijin naki. Na san maganinsa, da Burhan zan haɗa sa wallahi. Banda kuka babu abin da yaya Zuhura take yi, kuma ya hana ta ta ɗauki yaro ko ɗaya, har wacce take shan nono ya ƙwace ta. Sadauki ya ji sauƙi daga nauyin da zuciyarsa ke yi masa dalilin wayar da suke yi da Ridayya. Ta tabbatar masa da ta dawo za a yi maganar komai a shige wajen. Yanzu ma yana cikin mota yana driving. Bluetooth maƙale a kunnensa, farin yadi ne a jikinsa mai laushi. Ya ɗaura hula a kan, kasancewar yau Juma'a ne ya je masallacin Juma'a. Daga nan ya leƙa wajen aiki kuma yanzu ya ɗauko hanyar zuwa gida. Ya lumshe idanuwansa da ke zuba a kan titi cikin kasala ya ce, Allah shanshan sai na dinga jin faɗuwar gaba. Please come back, ko saboda ni ne. Murmushi kawai ta saki ta cikin wayar, ya marairece mata kai ya ce, to ki bani address zan zo, na gaji da rashin ki. Baki san yadda nake jin ki a zuciyata bane. I so much love you, sweetheart. Muryarta ba ta fita sosai ta ce, ka jira lokaci banda gaggawa Sadauki. Wai yaushe zaki kira kirana da sadaukin nan ne? Well, it's allowed. Ai ni ɗin sadaukin ki ne, ko ruwa ban bari ya taɓa min ki, I sure. Ta yi shiru, shi ma shirin nashi yayi. Haka kawai ya ji kamar tana cikin damuwa, kuma tsoro ya kama shi ya ce, Radayya, ya kira da murya mai rauni bayan ta amsa a ƙasan maƙoshi ya ce, You are the most beautiful person, but inside and out. I am so lucky to have you as my girlfriend. Ina son ki Ridayya. Don Allah kar ki cutar da ni, idan na rasa ki ban san yadda zan yi ba. I don't know what to do seriously. Addu'a. Ya ware idanu kamar tana gabansa ya ce, "O, kina nufin zan rasa ki?" Ta yi saurin girgiza kai kamar yana gabanta. Ya fahimci hakan da ya ce, "Shikenan. Bari na ƙarasa gida, zan duba ki a online. Take care. Send me my regard to your family." I will. I love you. Thank you. A fili ya maimaita "Thank you." Me yasa Hausawa suke haka ne? Kunya ce ko kuma rashin damuwa? A zuciyarsa ta ji bai ji daɗin hakan ba. Ki riƙe alƙawari. Ya faɗa yana kashe wayar baki ɗaya. Kuka Ridayya ta saki bayan ta ja ajiyar zuciya babu adadi. Anti Kaltum ta ce, "Menene abun kuka kuma?" Anti, tausayin Sadauki nake, idan ya ji labarin Abi ya aure ni. Ban san ya zan yi ba. Anti Kaltum ta sauke ajiyar zuciya domin ta yi wa Ridayya bayanin komai da komai. Da matsayin ustaz a wajenta, kuma ta yi accepting ɗin shi a matsayin miji. Sai dai bata san a wanne gurbi yake a zuciyarta ba. Abu ɗaya ta sani, tana jin wata matsananciyar kunyar Abi ɗin nata. Ba za
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi.